Wanda yake da muƙamin ruhu, ko ya sallah ko kai ya sallah, wani ya kai wani muƙami, wani muƙami ake hawa kwana 40 ba a sallah a ciki. To masu muƙamin ruhu su suka san wannan matsayin. Duk wanda ya hau muƙamin ruhu sai ya kwan 40 cif cif bai sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Zaman sa. Ba mai cewa kuma yi, kuma ya fito yi. Halara ce haka muƙamin. In an shiga wannan muƙamin sai an bar sallah kwana 40, sai kuma ka ci gaba.
Akwai wasu daga cikin 'yan uwa ahalin lahi waɗanda idan aka yi abubuwa kurakurai na cikin gida, to ba sa son ana fito da su a yi magana a kansu. Wasu har suke kiran mu da mahajubai. Mu muka ɗauki alkawari muka ce za mu kare mutuncin Allah da manzon Allah da ahalin lahi baki ɗaya. To ko ya kyauta ashe mai adalci, idan na waje yayi mai masa adalci, haka zalika in na cikin gida ya ma mai masa adalci. Wayannan maganganu ba wai raddi ba ne zan, a'a, tsokacin da zan yi gyara ne. Saboda ko a binciken da na yi ya tabbatar min da wannan Shehu Mahadi kenan, dan gidan Shehu Aliyu Harazimi radiyallahu anhu. Kamar yadda muke ji taka lafiya yake cewa sadauki baban su Mahadi, sadauki baban Mahadi yake wa Aliyu Harazimi take, to wannan shine Mahadi kenan, Shehu Mahadi. To bayanan da yake cewa za ka kai wani mataki na muƙamin ruhu wanda za a shafe maka sallah na tsawon kwana 40. To bari mu ɗauki maganar gaba ɗaya mu danganta ta da Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Manzo Allah ya ce fa bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba sallah ne. To yayin da ka daina sallah, menene matsayinka? Kuma na tabbata duk wani mukami da zaka hau ko wani matsayi bai kai na Annabi Muhammadu ba, kuma manzon Allah ba a taɓa ɗauke masa sallah ba ko da da kwana ɗaya. Kuma sallah idan ka daina ta ba bisa shari'a ba, ka bar musulunci. Saboda kuma manzon Allah ya ce bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah. To yaya za a yi a ce an shafe maka sallah? To ai in dai matsayi ne, ina ganin ba muƙamin ruhu ba, har muƙamul mautu ma yanzu mun taka. Dan a yanayin rayuwar da ake ciki yanzu, to gara wata mutuwar ma da wata rayuwar. Kuma duk mai rai ai yana cikin muƙamin ruhu. In dai kana da rai da ruhi a jikinka, to kana cikin muƙamin ruhu. To sai ku gane kenan wannan magana akwai kuskure a cikinta, duk da na samu cikakken labari cewa Shehu Mahadi yana da falalura ba tun yanzu ba. Eh, tsakani da Allah, ba don wai a gyara maganar ba, a'a, magana kan ita kuskure ce ita kanta baki ɗaya, amma shi kuma yana da lalura. So za mu iya ɗauka wannan maganar a matsayin kuskure ce, ko bisa lalurarsa za mu yi masa uzuri. Amma mabiya da suke tare da shi har suke ƙara ingizawa, suna ƙara tabbatar da abin, suna ɗabbaƙa shi kamar gaskiya, ba daidai ba ne wannan. Akar makallawa, idan ka ji shehinka ya yi kuskure ko ka ji wani abin da ya cancanta ka ba shi shawara, Allah ya baka dama ka nusar da shi. Saboda haka wannan abubuwan da ake shi yasa su Anisi suke samun dama har su yanko ƙaryar da tafi wannan ma. Saboda me? Saboda sun ga wasu daga cikin manyan su sun yi wayannan maganganu kuskure ne a addinin musulunci, saboda ku saba dokar Ubangiji ne. Ta yaya zaka koyar da mutane ka ce wai a shafe musu sallah? To kaga yan hakika kenan suna samun magoya baya da kuma hujjojin da za su daina sallah da azumi. Ƙarshe kuma su haɗu da mummunan sakamako da tunanin cewa faira suke yi. Halaran nan da ya ce a haka take ba haka halaran nan take ba fa. Halaran nan da ake magana, halarar Ibrahimiya, halarar Tijjaniya, halarar Muhammadiyya, halarar Ilahiyya, dukkaninta ta haɗu akan abu ɗaya ne. Idan aka zagaya aka zagayo za a haɗa a tsakiya. A halarar Muhammadiyya ake haɗuwa har da Allah shi kansa. Don ku Allah idan ya tattaro ƙaunarsa da salatinsa yana dawowa halarar Muhammadiyya ya sauke wa Annabi Muhammadu. To haka Shehu Tijjani, haka Shehu Ibrahim, haka nan sauran halittu da mu baki ɗaya. Dukkanin nafsu da kuke gani, to muna tattaruwa a halarar manzon Allah ne. Saboda ku shine abin san Allah, kuma da Allah muke koyi, muke san manzon Allah. Don haka halarar Muhammadiyya ta ya za ta ɗauke maka sallah bayan bata ɗauke wa Annabi Muhammadu ba? To Allah ya ƙara ba mu fahimta.
Kai ka san wannan ba mahaukaci ba ne, aƙidan suke yi da gaske. Na daga cikin abin da ya ba mu mamaki wallahi, da muka shiga gidan nashi, yaran nan da waɗanda suke kewaye da shi, idan ɗan anti ya ce masu ina so ku zaro ran wane, za su je, za su iya mutuwa su rayu a kan shi. So da sun riga sun yi imani da shi, sun yarda da shi 100%. Suna mashi kirari, suna waƙe-waƙe da sauransu. So da haka maganan cewa wai da wasu ke cewa wai ai mahaukaci ne, mashirmanci ne, mashirmanci yake batar da wasu daga ƙauyuka. Akwai waɗanda aka ce da ƙafa suka zo tun daga garin Lafiya, tun daga garin Lafiya a ƙafa suka tako har garin Awai. Abinda muka fahimci shi ɗan anti, Har yanzu abin da yake so, yana so a yi ɗariƙar nan da gaske ne, yana so kuma a dawo zuwa ga asali, shine a daina munafunci a cikin ɗariƙa. Saboda haka taimakon da ake buƙata ku 'yan ɗariƙu ku yi wa ɗan anti shine nan ku ji tsoron Allah, ku taimaka wa Shehu Ibrahim ɗinku, ku tallafa mashi, kada ku ci amanar Shehu Ibrahim. Ku zo ku samu ɗan anti, wannan aƙidar a zo a rungume ta yadda ya kamata, ku fito da mutane kawai a bafili, ku daina zuwa kuna mana magana da yare na shari'a.
Wato inda za ku gane mutanen nan ba son ci gaban addinin musulunci suke ba. Dukkanin irin kurakuran da suke faruwa cikin addinin musulunci ba su damu ba, ba sa kira a kansu, ba sa koyar da ibada. Kawai saboda kafi kowa zaƙin murya da iya yi da iya magana ta rashin kunya, wanda yake kan hanyar ɓata, wanda mu kanmu mun ce mun barranta da shi, yake kiran kansa da Allah, yake kai kansa wani matsayi na har ya daina bautar Allah, yanzu shi ake so a kama bauta. Wai har ka ce a zo a taimaka masa a yi tafiya da shi, shi yake so ya yi tafiya ta gaskiya. Kai a matsayinka na musulmi mai da'awa, kai ne kake kira a zo a taimaka wa wani wanda baya bautar Ubangiji, yake son a bauta masa, ya zama Allah waninsa Allah, har kake kiransa kake masa kamfen kana neman masa mabiya. Saboda Allah akwai hankali cikin wannan? A matsayinka na musulmi wanda ya ɗauki kansa malami mai da'awa, idan ka ga ɓarna me ya kamata kai? Kore ta ake yi, sai ka fahimtar da mutane ka nusar da su. Amma su fa buƙatar su, abin da muke son mu haskawa al'umma su gane, hankoransu shine su ɗauko ɗariƙa fa su ɓata ta, su jingina wasu ɗan anti a ce ai su ne 'yan ɗariƙa na gaskiya, su suke son a yi ta da gaske, wanda kuma su akan tafarkin san zuciya suke ba tafarkin Shehu Ibrahim ba. Dan duk wanda yake kan tafarkin Shehu Ibrahim to fa tafarkin manzon Allah ne direct har zuwa ga Allah. Wanda ya ce yana son manzon Allah ai ko da wasa yake, to ka auna shi da aikinsa ka gani. Ba aikin wani gurɓatacce za ka ɗauko ka tabbatar da shi akan wannan aƙidar kawai saboda kana son ka ɓata aƙidar ba. Kai yanzu wannan da'awa ce ta musulunci kake wani ɓatacce kamfen a zo a mara masa baya a taimaka masa, watan a rusa addinin musulunci kenan, dama abin da kuke buƙata kenan. Shi yasa muka gaya muku muka ce waɗannan mutanen yaran wahabiyawa ne, ƙarƙashin su suke, ƴan kwangilar turawan yamma ne, wanda ba sa son ci gaban addinin musulunci, ba sa son musulunci ya zauna lafiya baki ɗaya. Kaga mutum ya taho malam ya aje siffa yadda ka san mai hankali, kamar mai son ci gaban addini, amma in ya tsaya yayi magana sai ka gane gabaki ɗaya Allah ya zare masa hankali, babu tunani a cikinsa. Yan uwa, barkanmu da wannan wata mai albarka, watan falala, watan rahama, watan alfarma, watan da ake yafa zunuban bayi, watan da ake ninka ayyukan alkhairi, watan da ake buɗe ƙofofin alkhairi da ƙofofin rahama da ƙofofin falala, watan da ake buɗe ƙofofin haske. Allah ka haskaka mu da hasken Rasulullahi. To da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Wasa wasa fa azumin nan an fara malam. Tafiya ta fara tafiya. Yanzu kamar wasa zaka ji nan da kwana biyu sai ka ji an ce ai ƙarshen sa ake hararowa. To Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Saura Ramadan basket ɗinmu muna jira.
Masu izgili ma addini kafirai ne, masu izgili ma Qur'ani kafirai ne, masu izgili ma gemu.